Da'iman abadan dawamu, bambarin kukan Imamu ɗan Muhammadu annabin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام على ابن خاتم الأنبياء. السلام على ابن سيد الأوصياء. السلام على ابن فاطمة الزهراء. السلام على ابن خديجة الكبرى. السلام على ابن سدرة المنتهى. السلام على ابن جنة المأوى. السلام على ابن زمزم والصفا. السلام على مرمل بالدماء. السلام على مهتوك الخباء. السلام على خامس أصحاب أهل الكساء. السلام على غريب الغرباء. السلام على شهيد الشهداء. السلام على قتيل الأضعياء. السلام على ساكن الكربلاء. السلام على من بكته ملائكة السماء. السلام على من ذريته الأزكياء. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي خلت بفنائك. عليك مني سلام الله عدد ما بقيت وبقي الليل والنهار. ‘Yan uwa masu mutunci, godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake gwada muna wannan rana na biyu a majalisinmu na Ashura, wada ta shekara ta 1441 a takwimul Umari. Wada wannan rana ko wayannan kwanuka na Ashura, kamar yadda muka saba bayani ko muka fara bayani a jiya, cewa a bisa wannan saha har ila yaumina hadha akwai Husainawa suna nan suna taimaka ma Imamu Husaini alaihi salam a ɓangare ɗaya, kuma akwai azanabul Yazid, su ma suna nan suna agaza ma jagoransu. Kowa yana aiki a bisa ga shakila ɗinsa. Wannan rana ko wayannan ranuka, ranuka ne waɗanda tashriqu shamsu bil khajal. Rana takan hudowa halin da take mai jin kunya. Ala qafilatul lati tasir, akan ƙafilan da take tafiya, al-muqabbala, tana ɗame da maruruwa, mubta'ida anil akhbar, Rana tana hudowa a wayannan kwanuka akan tana mai jin kunya daga wannan ƙafila ta Imamu Husaini wadda take abin nisantarwa daga masoya. Asabar alladhi la raj'a ba'da. Rana tana kullowa halin take jin kunya daga wannan ƙafila ta Imamu Husaini, wannan ƙafila ta iyalan gidan annabta wadda ta yi wannan tafiyan da ba dawowa a baya. Wal firaqu allazi la ijtima'u ba'da. Rana tana kullowa tana mai jin kunya daga wannan ƙafila ta Imamu Husaini alaihi salam wadda ta rabu da ‘yan uwa da masoya da dangi, rabuwan da babu haɗuwa bayan wannan rabuwa. Ta'alau ila tarihi sauda, ku zo mu karanta wani baƙin tarihi allazi kutiba bi qalamil ar, wanda aka rubuta da alƙalami na aibi, ala waraqatil fashal, a bisa takarda ta rashin nasara, bi khabrati dam, da tawada ta jini. Talau, ku zo domin mu ga yadda intasara al-maqtul ala al-qatil, yadda wanda aka kashe yayi nasara akan wanda ya kashe. Shine wannan hadisa ta Imamu Husaini alaihi salam wadda take jaddaduwa a cikin zamuna, wadda take jaddaduwa a cikin kwanuka, wadda tarihi bai isa ya manta ta ba. Na za ta dawwama har abada a cikin tarihi. Wannan yasa har wani mai waƙa yake cewa: وقف الزمان على دريهك صائلا ما السر فيك كل يوم يخطر، والناس تبقي بالمجالس كلما اسم الحسين على المنابر يذكر، والمجد لا يهوي البقاء بمعذل، بل كان فيك المجد دوما يفخر، أنت الذي أبقيت دين محمد ووهبت رب العرش طفلا ينخر، قف يا زمان الآن فخرا وانهنا، هذا الذي أفنى ملوكا سيطروا، باق على مر السنين وكلما ينهار جيل ألف جيل يزهر، هذا حسين وكم حسين عندنا، ما بال هذا الجهل منا يسخر، أفلا يرون برغم كل جهودهم حب الحسين بكل قلب يقدر، فهو السبيل إلى المحبة ربنا، ينجي من النار الجحيم تسعر، هذا الحسين وبالحسين عزنا، هذا الحسين وبالحسين نفخر. Wani mawaƙi ke cewa zamani ya tsaya a kan kabarin Imamu Husaini yana tambaya, yana cewa wai menene sirri wanda ya sa koyaushe Imamu Husaini ke zuwa a cikin zukata mutane suna kuka a majalis? Dusan da aka ambaci Imamu Husaini akan mimbari sai a dinga kuka. Me sirri? Girma baya son ya zauna keɓe ba tare da Imam Husaini ba. Majad da'ima yana tare da Imam Husaini ne. Shine ce bal qana fi kal majad dauman yakharu. A'a, girma a koyaushe yana alfahari da Imam Husaini ne. Anta allazi abqaita dina Muhammadin. Imam Hussein, kai ne wanda ya wanzar da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yasa har ake cewa musulunci faruwan Annabi Muhammad ya faran da shi, amma Imam Hussein ya wanzan da shi. Wa wahabta rabbal arshi tiflan yunharu. Imam Husaini, kai ne kabba mai renon al'arshi ɗa wanda aka yanke shi ne Abdullahi Radi a Karbala. If ya zaman, ya kai zamani, tsaya, ka tsaya a yanzu nan a gaban wannan abin alfahari, ka sunkuya ka yi gaisuwa, don wannan shine wanda ya ƙare da mulkin sarakuna suka yi mamaya. Hussein Baqin ala marri sinin, wanzajje ne a cikin shuɗawar zamunna. Wa kullama yanharu jilun alfu jilun yazhar. Duk sanda wani ƙarni ya roshe, za a samu ƙarni 1000 da za su zomo suna ambato, suna kira ya Husayn, ya lasaratul Husayn. Wannan shine Husayn. Da yawa muke da akwai Husaini a gunmu. Menene yasa wayannan jahilai suke izgiri akan mu? Shin ba sa ganin duk ƙoƙarin da suka dinga yi na bice ambaton Husaini? Amma hubbul Husaini bi kulli qalbin yakbiru, yakbiru. Son Imam Husaini a kowace zuciya yana girmama, yana karuwa. Husaini ne hanya ta ƙaunan mai renonmu, da shi ake tsira daga wutan da take ruruwa. Wannan shine Husaini, shine izzanmu, wannan shine Husaini, kuma da Husaini muke alfahari. A jiya mun yi karatu, lokaci ya ƙure muna, inda muka kawo misali na waɗanda suka yaƙi Imamu Husaini da alƙalummansu. Muka zo inda aka tambayi Gazali akan har ya halasta a ce ma wanda ya kashe Imamu Husaini Allah ya tsine masa, ko kuma wanda ya umarni da kisan Imamu Husaini. Sai ya ce a'a, abinda addaidai a ce makashin Husaini in ya mutu kafin bai tuba ba, to Allah ya tsine mai. Ya ce li'annahu yuhtamal, dan ana ɗaukan cewa an ya mutu ba'da tauba, ya zan ya mutu bayan tubansa. Sai ba da wata hujja da ba hujja ba ce. Yace fa inna Wahshiyan, lalle Wahshiya qatilul Hamza, wanda yake makashin Hamza ammin manzon Allah, qatalahu wa huwa kafirun, ya kashe Imamu Hamza alayhi salam, amma sadda Wahshiya ya kashe Hamza, wannan hali Wahshiya kafiri ne. Summa taba anil kufr, bayan ya kashe babba a cikin turakun addinin musulunci, Gazzali ce sai ya koma ya tuba daga kafirci da kisan ma gaba ɗaya duk ya tuba. Wal qatl jami'an, ya tuba daga kafirci, ya tuba daga kisan da ya mai Hamza Asadullah, gaba ɗaya tuba. Kenan abin da Gazzali ke nufi a nan, yana iya yiwa ya zama wanda ya kashe Husaini kamar Yazidu ya tuba, Allah ya yi mai. Dalili, ai shi ya Wahshiya ya tuba kuma Allah ya yi mai. Amma da yake malam duk abin da ake alfa yake ake gane ga zaran ilimin Gazali, a nan sai kwakwalwar ya daɗe, ya manta da Wahshiya ya kashe Hamza ne sadda shi yana cikin kafirci. Al-islamu yajibu ma qabla. Ko da a kaddara bai tuba daga kisan ba, shi musuluntan da yi la ilaha illallah ta rushe wancan. Shi ko wannan kun ce musulmi ne, ai shi da sunan yana musulmi, yana halifan musulmi ne yayi kisan, ba yana kafiri ba ne a baya. Kaga anan malam gaba ɗaya ƙwaƙwalwan shi ya rufe. Misalin da ya kawo bai kamata a ce jibgegen malami irin wannan zai kawo irin wannan misali ba ya jama'a, bai dace ba. Domin wancan makishin ya yi kisa ne yana cikin kafirci, sai kashe musulmi, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Al-islam yajibu ma qabla, musulunci ya rushe duk abin da kai kafin ka musulunta. Kaga wannan nama bai cikin hisabinsa, ya musulunta, magana ya karasa. Shi ko wanga da yake so ya zama lauya ne, ai shi an yadda musulmi yana cikin musulunci, ina mahada? Sannan Wahshiya din kansa ai bai sha ba. Bayan da ya musulunta, sai manzala sai sallama ya ce mai sa ughrub an billahi alayka, a ce ka musulunta kai musulmi ne, manzan Allah annabin rahama ce bai son ganin ka. Ai ina ga ranar makoki ya kama haran da shaidanka na ƙarshe zai tsaya, annabi ce bai son ganin ka. Shi ne ba wanda ke cewa wa ma ana bi taridil mu'minin. Billahi alaikum, inda wannan mu'mini ne annabi zai ce bai son gani? Akwai ayoyin tambaya ga musuluncin Wahshiya.
Amma ina za ta bayyana? Ku koma tarihinsa ku gani. Wannan Wahshiya ɗin, rugumi ɗin ya tuba, amma Allah ba zai bashi ba, saboda babu wani kisa wanda aka yi a gaban manzon Allah da ya annabi nuna kariya irin kisan da aka yi ma Hamza salamun lafi alai, wanda har annabi rahama a wajen sallah ya mai kabbara 70. Shi kaɗai ne duniya wanda annabi ya mai kabbara 70 a wajen sallah, saboda girmansa a gun manzon Allah. Amma da yake ya taɓa zuciyar manzon Allah, Allah bai bar Wahshiya ba. Kaga yadda aka yi da Fir'aunu da Musa. Fir'aunu ya ce ma Musa alayhi salam ya ce ma Allah, ga ka bar Fir'aunu ya tuba, kakka ba shi wannan dama. To haka ya faru ga Wahshiya. Tuban da yayi, yana shan giya ya hwada kwatarnin giya. Kwatarni ake mai babba, ka san kwatarni? Kwatarni wani abu yake make ke kaman bawo haka, da laka ake yin sa, ana zuba bula a cikin sa. To haka ake sa giya. To shi kwatarni yake sha na giya, da ya sha ya bugu, Wahshiya nan sahabin haka ya faɗa a wannan kwatarni ne ya mutu. Billahi alaika, dai na sahabi ya mutu cikin kwatarnin giya zai je ga aljanna? A'a. Gazali nan ta kubce masa. Duk abin da yake magana na gabara in ilimi, har ya rubuta Ihya Ulum, a nan ya kashe ilimi. Dan wa'annan misalai nan lauyancin da ke so yi ma mai gidansa kwata kwata ba mu haɗa. Domin wancan yayi kisa ne sadda yayi wannan laifin yana cikin kafirci, wanga ko ai a musulunci yake. Sai ke cewa wala yajuz, bai halitta an yal'ana, a tsine ma, bai halitta a yi tsinuwa ga kisa wanda yake babba. Sai ce wala tantahi ila rutubatil kufur, ga wadda ita wannan kisa bata kai darajar kafirci ba. Ma'ana kisan da in ma Yazidi ya kashe Imam Husaini, wai wannan kisa ai bai kai darajar kafirci ba. Billahi alaika, yanzu da kafirci da kisan dan manzon Allah ne ya raba su? Me maraba tsakanin kafirci da kisan dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sai ce amma ai bai kai rutuba, bai kai darajar kafirci ba. Fa iza lam yuqayyid bi tauba wa utliq kana fi khatar. In ba kayyade shi da tuba ba, aka dabaibai wannan laifin da tuba, ya ce to nan zai zama wa hadari. Walaysa fi sukuti khatarun, amma haka in kai shiru baka tsine mai Yazidu ba, babu hadari. Fa huwa aula, shi yafi. Kaga dai abin da Ghazali ke so ya faɗa, tsine mana gidansa a baya so ayi. Duk wannan muhawala da wannan turhat da buga-buga da yake yi, duka abin da yake so maganan nan ta a tsine mai Yazidu shugabansa ita ce abba ya son yana ji. Maluma na Ahlus jama'a waɗansu da suke munsifai sun yi maganganu na haƙiƙa akan Yazidu ɗan Mu'awiya, kuma sun faɗi mawƙif ɗinsu akan Yazidu ɗan Mu'awiya. Daga wayannan maluma akwai Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya faɗi wata magana wadda rugumar zamowan shi shugaban aƙida, to amma ya faɗi wata magana wadda yanzu in ka duba su mabiyan kusan kaman sun yi hannun riga da mai gidansu akan sha'anin Yazidu ɗan Muawiya. Ahmad bin Hanbal aka ma tambaya wata rana, aka ce masa ataktub hadisa Yazid, kana rubuta hadisin Yazid? Qala la, ya ce ba na rubutawa, wala karama, kuma ba mutunci, ba na rubuta da me, wala karama, ba mutunci. Sai ce awalaysa huwa alladhi fa'ala bi ahli al-khurra ma fa'ala? Ashe ba shine ya aikata ma ahli al-khurra abin da ya aikata ba? Waƙin ahli al-khurra lokacin da aka yi wa Yazidu mubayi'a, Imam Husaini ya yi saura ya ƙi yadda da wannan mubayi'a, Ya iza rundunar sojoji oba 30,000, suka tarbi mutum 72, daga ciki akwai yara, akwai mata, suka karkashe mazajen, suka ɗame yara da mata da maruruwa, wai ribabbun yaƙi ne. Wa'annan yaran da wa'annan matan ‘ya'yan manzon Allah ne. Wannan shine wasu ke ba kariya. Malam, ko da dai a ce al'amarin bai rabu ba, ya koma mas'alan Shi'a da sunna. Ɗai a samu wani ya yi gangami ya kashe ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Waɗanda suka saura ya ɗame su da maruruwa. Billahi alaika malam, a ce kana son wannan mutum, ƙaunarka da manzon Allah akwai ayat tambaya. Yadda da gamsuwa da kai masoyin annabi ne akwai ayat tambaya. Amma abin mamaki, wai aka ji mutum Yazidu zai ba kariya ga abin da ya aikata. Mi a gaskiyan wanda kashe ɗan manzon Allah, wanda har zan buƙashi bashi kariya dan gidansu babu abin da babu gidansu manzon Allah? Me ke gidan Banu Umayya? Me Abu Sufyanu ya samu wanda ya mallaka wanda Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baya da shi? Me ke ga Hindu mai cin zukata wanda Khadijatul Kubra salamullahi alaiha bata da shi? Menene ke gun Muawiya dan Abu Sufyanu wanda Ali dan Abi Talib baya da shi? Me Yazidu ya gada a wannan bakin gidan wanda gidan Hashimawa, gidan manzon Allah babu shi, da zan je bambaɗanci gidan su Yazidu in gibar gidan manzon Allah? In dai hankali ya yantu da gari bai wata son rai, billahi alaikum, in dai har zan zama wa in yadda na fi son annabi da komai, ta ƙaƙa ne har za a je a same ni cikin wannan kokowa wai ni lauyan Yazidu ne? To lokacin da haka ya faru, sai Yazidu ya kashe ɗan annabi rahama Imam Hussein alaihi salam. Kisan da ya mai sai ya ankaran da sauran musulmin da ba su halka ba, suka gane eh tabbas Yazidu ɗin nan ba addini yake nufi ba, ba Allah yake nufi ba. Babu wanda zai kashe ɗan manzon Allah da nufin addini, tabbatar da addini. Sai mutanen Madina suka yi tawaye, ya turo musu rundunan sojoji, aka karkashe sahabban manzon Allah, daga cikinsu har da Hanzala wanda ake kira ɗan wanda mala'iku ke ma wanka. Wata waƙe a ce daban da bamu lokacin shiganta. Suka yi fata wanda kafin sojojin Yazid su tsallake Madinar Annabi sai da suka yi budurwa oba 1,000 ciki. A wannan tafiya ya garzaya da wannan bakar rundunar zuwa Makka. Sojojin Yazidu sun kai ma Abdullahi bin Zubair hari da ya tawaye shi ma a Makka. Suka dinga halbin Kaba da majaujawin ne sai da Kaba ta ƙone ta rushe. Ya tura wannan shine Yazidu. Amma abin da yake ma'alumi, rushe Kaba bai yi girman kisan Imam Husaini alaihi salam, domin ba Imam Husaini ba, mujarradin mumini kadai ya yi Ka'aba a gun Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. To wanda ya kashe ɗan manzon Allah, ya kashe sahabban manzon Allah a haramin manzon Allah Makka, ya koma haramin manzon Allah Madina, ya koma haramin Allah a Makka, ya keta alfarman masallacin Allah, ya ƙone Kaba, wai shine duk wa'in ga malamai da kake ji ana cewa hujjojin musulunci wai suke ma kariya. To sai Imam Ahmad ya ce ba shine ya aikata ma ahlul hurra abin da ya aikata ba. Qila wa qila lahu, sai aka ce ma Ahmad bin Hanbal, wannan muhawara yana ce da ɗansa ne, sai ce inna qauman yaqulun, ya ce to wasu mutane suna cewa inna nuhibbu Yazida, mu muna son Yazid. Faqa, sai ya ce wa hal yuhibbu Yazida ahadun yu'minu billahi wal yawmil akhir? Ahmad bin Hanbal ya ce yalla, Za a samu wani mutum wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe, a samu a zuciyarsa yana son Yazidu, ya zai in ji Ahmad bin Hanbal. Faqala lahu ibnuhu Salih, sai ɗansa Salih ya ce, falimaza la tal'anahu? To baba, in haka ne misa baka tsine mai Yazidu? Sai Imam Muhammad ya ce, wa mata ra'aita abaka yal'anu ahadan? Kamar abinda wani ya naƙalo sadda yana son ya juya haƙiƙanin magana. Haƙiƙanin magana shine yaushe ta ƙaƙa ne wali sai yake ce masa, walima la yul'anu man la'anahu Allah ta'ala fi kitabihi? Shine amsa. Yace me yasa ba za a tsine ma wanda Allah ya tsine ma ba a littafinsa? Sai wannan ɗan nasu da ke muhawara da shi ya ce, wa'ayin aina la'ana Allah Yazid fi kitabihi? Yace Muhammad bin Hanbal, a ina ne Allah ya tsine ma Yazidu a littafinsa? Faqara Ahmadu qawlahu ta'ala, sai Ahmad bin Hanbal ya karanta faɗan Allah madaukakin sarki, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Sai ce Allah ya ce lalle ne kun kusa idan kuka juya daga saƙon da Allah ya aiko ku zama mabarnata a doron ƙasa, ku dinga katse zumunta, ku dinga yanke zumunta. Sai Allah ya ce wa'ancan su ne wa'anda Allah ya tsine ma, ya kuruntan da su, ya makantan da ganin su, ba sa ganin gaskiya. Sai Ahmad bin Hanbal bayan karanta wannan aya sai ce, fa hal yakunu a'zam fasad, fa hal yakunu fasad a'zam min qatl? Yace akwai wata ɓanna mafi girma daga kisan kai? Akwai ɓanna mafi girma daga kisan kai? Amsa ba. Wannan kana iya samun sa a littafi na kira ar-radd ala al-muta'assib al-anit, raddi akan mai taurin mutum muta'assibi mai taurin kai, a shafi na 16 ya naƙalo wannan muhawara. Haka a cikin as-sawa'iq al-muhriqa, shafi na 222 ya naƙalo wannan muhawara ta Ahmad bin Hanbal. Abul Faraj ibn Jawzi al-Faqih al-Hanbali, Abul Faraj bin Jawzi, masanin fiqihu na mazhaban Hanabila, ya zo da wannan magana cike har yake cewa صنف القاضي أبو الحسين محمد بن قاضي أبي يعلى بن الفراء كتابا. Ma'ana alqadi baban Husaini Muhammad dan alqadi Abu Ya'la dan Farra'u ya rubuta littafi musamman fi man yastahiqqu la'an, ga wanda ya cancanci a tsine masa. To daga cikin waɗanda wannan malamin wanda ba dan Shi'a bane ya rubuta wanda ya cancanta a dinga tsine musu, wa zukira fihim Yazida, ya ambaci Yazidu daga cikin su. Wannan amana ce faqat ilmiya. Wa qala, yace al-mumtani'u min zalik, wanda ya kaga ya hanu baya son ya tsine ma Yazidu. In kaga wani, in ji wannan malamin, baya son a tsine ma Yazidu, imma an yakuna ghairu alim, ko ma dai ya zamo ba malami bane, bi jawaz zalika, ga halascin tsine mai Yazidu, aw munafiqan, ko kuwa munafiki ne. Dama dai munafiki ne, yana ƙin iyalan gidan manzon Allah. Yace amma in ka ji wani, shi wani malami na Hanabila yace yana ɗan da tsoron tsine mai Yazidu, Mai hannuwa daga haka? To koma dai munafiki ne, a koma dai jahili ne, bai sani ba cewa wanda ya aikata wannan aika-aika ya cancanci wannan tsinuwa. Ya ce ko kuma ya zamo a'a, ba munafuci yake yi ba, ba bai sani ba ne, shi munafuki ne. Yuridu an yuhama bizalik, yana so ya kawo ihami ne cewa akwai wuraren da aka hana ai zagi, an hana la'ana da abin da kama, munafiki ne kawai. Yace wa rubba mastafazza juhalu bi qawli. Yace so da yawa ma mai irin wannan wayannan lauyoyin na Yazidu sukan iza, sukan zuga jahilai da faɗar Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, al-mu'min la yakunu la'ana. Su ce Annabi ya ce mu'mini bai zamo wa mai yawan tsinuwa. Ya ce wa hadha, wannan magana mahmulun ala man la yastahiqu la'an, abi ɗauka ce akan wanda dama shi bai cancanci a tsine mai ba, amma wanda ya cancanci a tsine mai, wa zai hana tsine masa? Tun da la'an ɗin nan Allah a wurare daban, over aya 40 Allah ya tsinuwa ga wasu al'ummu daban-daban. To Allah zai yi wani abu ya zama aikata wannan abin kuma zunubi ne? Bal hadda ta'abbudi Allah ya samu yi da ita a inda mas'ala ma'aurata ta kai li'ani, a wannan wuri za a yi tsinanne ne. To yaushe ne abin da har ta'abbudi ake da shi, amma dan aika toshe daga azagi wanda kake so da ya aikata wata baɗala, sai ka ce Annabi rahama ya ce mumini bai zama wa la'ana mai yawan tsinuwa. Kai da abun ya girma, da suka lura da masu gidajensu duk tsinannun albarka ne, duk Annabin rahama ya tsine musu wurare daban-daban wanda bai koyuwa, bai koyuwa, duk gwanayensu galiban a wata hadisa Annabi ya tsine musu albarka. Sai suka ce, suka yi ruwaci wata ruwaya. Ita madamun ɗin ruwaya ɗin ta zo a cikin Muslim. Madamun ɗin ruwaya ɗin shine Annabi rahama yana cewa shi musulmi, shi mutum ne, yana yin daidai, yana yin kuskure. Kaji wani hadari, yana yin daidai, yana yin kuskure. Da haka duk wani mumini ko wani musulmi da ya zaga ko ya cutar da shi akan kuskure, to Allah ya mai da wannan tsinuwan da ya mai kafara gare shi. Wato abin takaici ga wannan ruwayan malam, inda a kaddara a ce manzan Allah sai sanan shahasiyan zai jassadu, to da zan ja hannunka in ce ya Rasulullah, ga wani nan tsine mai albarka, sai mu gani shi ya albarka. Ba ruwaya ingantacca ba? Billahi alazim, da sai in ja hannunka in nemi alfarma ga manzon Allah ya tsine ma albarka. To ba dai duk wanda annabi ya tsine ma ba ya zama wannan tsinuwa kafara ce, to sai mu kara ta. Annabi bai haƙi ta. Da ni ne wallahi zan kai ka in ce ya Rasulullah, tsine mai albarka, ya albarka mu gani, ce Allah ya tsine mai. To amma me yasa kaga wannan alamu sai suka mai da addinin nan kaman wasa? Ta ina yadda suka dinga tabarir ɗin saha ɗin mazajensu, gwanayensu, shugabanninsu, da suka duk Annabi ya tsine musu albarka, sai suka dinga neman musu a'zar al-mufta'ala. Ai Annabi yana yin kuskure, Annabi yana kuskure, yana iya tsine ma wanda bai cancanci a tsine mai ba. A'a, mu a gun mu Annabi ma'asumi, bai kuskure a kowane al'amari. Duk ɗaya wannan al'amari na duniya ne ko na kiyama ko na addini, Annabi bai kuskure, ma'asumi ne a kowane janibi. Ina so baka misali, Annabi ma'asumi ne, sai akwai shekaran da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Da ya je Madina sai taran da ana kililin dabino. Kililin dabino shine barbara da ake ma dabino sai zama mai kyau. Suka ce sai manzo Allah sai zalma yake ce ma wa'anda ya ga suna yi, menene wannan? Ya Rasulullah, kilili muke ma dabinon mu, muna mai barbara ne. Me yake yi? A in an yi haka yakan yi kyau, amma in ba a mai haka ba, ba zai yi kyau. A ingantaccen ruwaya ba sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu, aka ce Annabi ya ce musu, duk da za ku yi yadda Allah ya so zai kasance. To wannan magana da ke da iham na koyi ko bari bai cutarwa, sai wasu suka yi a bisa al'adan da suka saba, wasu ba su yi ba. To da shekara ya kai na dabino na girbi, sai wayanda ba su yi ba, sai dabinon su ya zama kankani.
Ya tsuke, ya sadare, bai kyau ba, bai zaki, bai sadare, ya kan yi tauri sosai, ya kuma zai yan ɗiya kankani sosai. Sai suka haɗo, suka rubayo, suka yi gun manzar, ya Rasulullah, ran nan ba ka san ka iske ana kililin nan da kaga ana yi, kace muna ai da wanda ya da ma ba ai ba duka da Allah ya so zai ce to mu ba mu yi ba namu ya lalace. Ce kai ku tsaya ba, kun fa fi ni sanin al'amarin duniya ku. Billahi alaika, Allah ya zaɓi annabin da ya fi kowa ilimi duniya, ya fi kowa kyawawan halitta duniya, ya fi kowa kyawun ɗabi'a a duniya. Allah ya aiko shi ga dukkanin halittunsa, wai a ce bai san al'amarin duniya ba, na lahira ko na addini ya sani. Ina abin da Allah ya ce masa, wa allamaka ma lam takun ta'lam? Kai ma mu jayi wannan da Allah ya ce wa annabi za mu sanar da kai abin da baka sani ba. Yanzu annabin da aka haifa a garin Makka, a ce wai sai ya zo Madina dan ɗaya al'umman nan bata girmama hankalinmu ba, wai nan na ya ga kililin dabino ya tambaya. Kai ka ce Makka babu dabino, kai ka ce ba a Hijaz ya girma ba, a gari kaman Kwanni na an ka aiwai, bai taɓa ga da aka gonakan dabino ba. Kai yanzu wanda ya tashi Agadas, billahi alaika, zaka faɗa ma da ake ma dabino? Zai zo yanzu kawai dan yana rayuwa Agadas sai ya zo Kwanni ya ga bishiyan dabino zai tambaye ku wai a'a ake yi, me yasa kuke kaza? A Hijazi aka haifi manzon Allah a ƙarƙashin itatuwan dabinai, wai sai da ya je Madina yake tambaya wai menene wannan? Kai ka ce irin sa irin nan ya rayu irin garin Kwanni da babu itacen dabino ko gonakan dabino. Kamar nan ya fara ganin icen dabino, wai sannan aka mai sharha, ya Rasulullah, ai ka ji kaje da ake yi, kuma wai ingantata ce, ingantata ce. Me yasa dole ta inganta ga duk wanda bai aiki da hankali? Amma duk mai aiki da hankalin da Allah ya bashi, ta kaka zan yadda a ce wai manzon Allah sai da zamani da ya zo Madina wai ya ga ana kilin dabino, wai ya tambaya inda ya tashi ba dabino, ba a noman dabino ne? Yanzu ya wa za ka samu tun daga ajin kasantawa ka kora hanneja, sai ya je wani ƙasa ya iska da noman hatsi, ya ci gero, ya ce ya ke yi? Ai ne hankali ne malam. Tun daga yankin Tawa malam, ka kora har bakin ruwa a bakin Neja, iya gab da ruwa ko, to babu wanda za ka samu wannan ɓangare wai ga ana noman hatsi ya ce ah, wai noman hatsi kuke ce waya ake yi? Hankali baya ɗauka. A ainihin mutum Hijaz wai bai san kililin dabino ba. Wai kana nufin a sha'anin noma a nan bai da ilimi? A'a, mu abin da muka ce, a kowane fanni duniya mai amfani da ɗan adam ke amfani da shi ko dabba, annabi ma'ilmanci ne kuma ya fi kowa ilimi a wannan ɓangare. Duk abin da ka ɗauko wanda a hujja Allah, to shi ya ƙure a wannan fanni. In ka zo maganan ƙirgo, to sun yi kowa ya ƙirgo. Ina ba zan fahimci ni. In ka zo maganan ƙarfi, sun fi kowa ƙarfi. In ka zo maganan tsarin yaƙi, sun fi kowa iya tsarin yaƙi. Duk abin da ake duniya, in hawan doki ne, sun fi kowa iyawa. In sa takalma na, in kowa ya sa takalmi, hujja Allah in ya sa takalmi ya yi ka iya sa takalmi. Annabi ya fi kowa iya sa takalmi. Kowa birkitacce ne in dai sa takalma na labarin da iya. Riga wannan da muke sawa ba a ganta ba, ka je duk ka ƙare, wallahi annabi ya iya sa riga. Dan shi hujja Allah ne, ba abin sa ga komi. Duk abin albarka in dai ba na rashin albarka ba ne, mu a gun mu annabi ya fi kowa iya shi. A Allah zai aiko mutum ga duk duniya, ya ba shi duk duniyan nan shine jagora, wai bai san wanda aka noman dabino ba. Billahi alaika, ko ni da ni girman Kwanni ana ce bai san wanda aka yi dabino ba. Ai wannan ya nuna jahili ne, bai san abin da yake ga muhidin da yake rayuwa a cikin sa ba. Wa'anda abincin su din ma dabino ne, wai amma wai da ana son a ba mu hujja, to wai ga da abin ya faru. To saboda so da yawa sai suke ɗauko abubuwan su ba sa sa hankali, ba sa sa hankali. Zan ƙara ba ɗan faɗin misali akan wannan dan mu iya gane da gaske suna yin wasu abubuwa, suna sahaha wasu hadisai wa'anda ba da hankali suke sahaha wa'annan hadisan ba, ba su aiki da hankali. Ina fatan fahimce ni. Astaghfirullah. Kaman daga cikin irin wa'annan misalsalai, irin wa'anda ke nuna cewa Ba suna sa hankali ba wajen da suke dangana wa'insu abubuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin lokacin da wani ya taimaka ma Banu Umayya, shi taimaka ma Banu Umayya ana kiransa Zaid bin Sabit. Wannan sahabi Zaid bin Sabit ba kowa ba ne cikin su sahabban, akwai wanda suka kere shi suka fi shi kima da daraja da mutunci, amma da yake ya bauta mu Usman bin Affan, sai gwamnati ta gani za ta taimaka mai da shi, sai aka maida shi babban masanin Qur'ani takwa. In ana magana ya fi Ali alaihi salam sanin Qur'ani, suka ce har ma da za a rubuta Qur'ani shi aka dogara da shi. Kai ka ce wahayin bai sarka sai shi nan, kuma in ka tambaye su wa an marubucin wasu sai Ali. Billahi alaika, shi wancan me yake da suna ba shi rubuta shi ba a baki da baki da manzo Allah ya yi al'iyya sanin Qur'ani har da za a rubuta a ce da shi za a dogara saboda siyasa. Ce to ma kai da aka ce ta tabi da zaka ce ai a shine annabi ya aika da ya ce ya koyo harshen Yahudawa kamar Siryaniya, dan in annabi zai yi wasiƙa da Yahudawa sai shi rubuta wa annabi, kuma ya kawo ma annabi wasiƙa shi karanta ma annabi. Mutanen nan inda dai jakuna ne sai mu ce to ba dai tun da jakuna ne, amma yaushe mai hankali ka yarda da wagga? Na ɗai, muna iya faɗa da babban murya kowaye duniyan nan da ya isa ya kawo mini risala ɗaya guda tak wadda Zaid bin Sabit ɗin ya rubuta wa annabi zuwa wata ƙabila ya kawo mini. Duk wanda ya san wata hadisa ƙwara ɗaya ba bi ba wadda aka ce Zaid bin Sabit shine ya karanta ma ga wata wasiƙa da ƙabila kaza ta Yahudu ko Kirista ta kawo manzo Allah ya karanta ma annabi ya kawo mana wannan wasiƙa ne. Aka ce ma annabi ya mai addu'a ya iyo lugar da sauri ya dawo, muka ce a'a, shi fa Allah ce wayi wa ma arsalna min nabi illa bi lisani qaumihi, ba mu aika wani annabi ba face da harshen jama'arsa. Wallahi annabi ya iya Hausa, ya iya Zabarmanci, ya iya Yarbanci, ya iya Faransanci, ya iya Ingilishi, wala duk yaren da wani dan adam ka magana a doron Allah, annabin Allah ya iya shi. Wannan shine aqidar mushi'a. Annabi ya je wani gari a mai a fasara mai, wallahi ƙarya ne. Annabi hujja Allah a bayan Allah bai iya wani yare ba nasu, ƙarya ne. Duk wanda zai faɗa mana wannan in ka yadda to hankalin raƙumi ya yi naka. Ka yadda wai annabi bai jin yaren wasu bayan Allah ya aiko shi ga duk duniya. Banda a duk duniya aka aiko shi, Allah ya ce kowane manzo an aiko shi da harshen mutanensa. A Allah ba ya san ƙabilu daban-daban ke duniya ba, kuma ya aiko musu wannan annabi. Wannan annabi bai iya magana da yaren Zabarmanci, bai iya yaren Hausa, bai iya Faransanci ba, bai iya Saryaniya ba, bai iya Ingilishi ba, to ba hujja Allah ba ne. Duk wanda ya ce shi hujja Allah ne, annabi ko wasiyin annabi bai jin yaren duk duniya, shi ba hujja Allah ba ne. Hujja Allah shine wanda ke magana da tsuntsaye. Billahi alaikum, muna da arwa'i, annabi yayi magana da damo, annabi yayi magana da raƙumi, da dabbobi daban-daban annabi yayi magana da su. Kai yanzu da hankali ka yarda bai jin yaren wani ɗan adam kuma. Yanzu ko ni ne zaune ne ce muku ina jin magana shanu, sai na ce ni ce ta ce a gaishe ka, na ce ni ce ta ce barka da dawowa. Sai wani zaka yi min turanci, ni ce fasara min me ya ce, da Allah za ka yarda da naji yaren nan na saniya? Wai ina hankali mun zama mai da kamar daƙiƙai. Kai da kai yarda da wagga ruwaya ce ingantacca, annabi na magana da damo. A ce wai akwai ɗan adam mai magana da bai jin wannan yare sai ya aika wani wai ya koyo wannan yare ya koya mai, kuma ka yadda da hankalinka? Anya! Ai Allah mun gode maka da ka muna baiwa hankula. Gaba ɗai a makance ake tafiya. Eh, ta bakin bazabar mai ci alolo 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 da suke jagobi ne. To a makance ake tafiya da jika bana. Summun bukmun haka ake tafiya. Dukka dala'il a fili amma ba sa hankalta. Sai a ce ai sai dai tura ga Annabi Sulaiman yana cewa ulimna mantiqa tayr, an sanan da mu huricin tsuntsaye. Dan ni Annabi Sulaiman hujja Allah ne a doron ƙasan Allah, dole ya ji magana duk yaren duniya na ɗan adam da tsuntsu da dabba, wallahi yana jin yaren ta, hatta da ba'uda sauro zai faɗi abin da ya faɗa muku. In bai yi haka ba, wallahi ba hujja Allah ba ne. To yanzu kana tsammanin Annabi Sulaiman ya ji yaren tsuntsaye, a ce kuma akwai yaren wani bil adam da bai ji? Dole ke yana jin ƙone yare. To in ko ya san haka, to wani abu ne aka ba Annabi Sulaiman wanda aka ba a ba annabin rahama ba? Zo faɗa mana mallan kamin mu yarda wagga turhat. Kuma wannan ba duk an yi shi ne aka walakanta kadarin manzon Allah dan a ɗagawa Zaid bin Sabit ai dan dai aka ɗaga kadarin Zaid bin Sabit, aka sauri saryar da kadari da darajar annabin rahama. Ci ai sai da aika wani ya koyo yaren saryaniya da ya dinga rubuta mai wasiƙa, kuma an rubuto ya karanta mai ƙarya kuke yi. Shi Allah cewa annabi yayi wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka sani. Da kai annabi yana haɗuwa da bagurmi sai ai gurmanci, sai ku zan yan kallo kawai. Ya rubuta bayar sai ai yarbanci, ku yan kallo ne. In ya da baturen Germany zai tsaya a jamunan sancin a buga, kuma ya yi ka iyawa, wallahi sai ya yi ka iyawa. Ran nan za a wara kuma ya yi ka iya, in bai haka ba ai shi ba hujja Allah ba ne. Su da Allah ya ba ilmun ladunni, ilmun huduri, ilmun la yunsa, ilmun la yushtaba, ilmun la yukhta, irin wannan mutum hujja Allah. Dan dai a daga wani wai shi Zaid bin Sabit da ce wai bai jin wani yare, wai sai an yi kaza. To haka suka dinga irin wayannan kwamatala, suka ɓata kwakwalen al'umma. In mun zo mu ba da a kama hayaniya, ya shi ya ne rabidawa ne, ba a bari ka ji. Haka suka dinga mala, aka dinga dajja da kwamatala da hayaniya. Gaskiyar nana za ta dago, duk mahawalan da za su yi za ta dago. To wannan hadisa din ta irin wani aika aika din da aka yi wa ɗan manzon Allah ba za ta ɓoyu ba. Duk wannan muhawala da suka yi ba za ta gogu ba. Duk lauyoyin da duk duniyar nan su zan lauyoyin Yazidu, wallahi sai su kare asara ɗaya za ka yi ran kiyama, Allah ya wurga ka wutan jahannama. Dan billahi lazi duk wanda ya tashi ran kiyama Fatima na jayayya da shi salamullahi alaihi sai ta wuta Allah, dan aljanna ba ta ubansa bace. Ka je ran kiyama Fatima ke jayayya da kai a kotun Allah, ka yi nasara a gaban Fatima a Siddiqa. To ba ko kotun Allah, amma kotun Allah billahi alazim kwatsayo a gaban kotun Allah. Ce da wa yake jaya? Ce da Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ta ce ya Allah, ga wannan bawan naka Yazidu ya kashe min ɗa a duniya, ya sa dawakai sun yi rawa akan awazan ɗana, ya ɗame ƴaƴana da sarƙoƙi da maruruwa, amma an same shi yana murna yana tajewa. Kai ya Allah, wannan bawan ya zama lauyan Yazidu a duniya, ya taimaka mai da alƙalami, ya taimaka da sifikansa dan ya nuna cewa ɗana bai da gaskiya, wai ɗana ɗan tawaye ne. Allah ɗiba mai haƙina kuma a ƙare a warware, ka samu ka aljanna. Wallahi sai yin otalci, in otalci zan yadda da ita otal wani abu ne wanda da mumini da fajiri za su biya su shiga. In ka samu kanka aljanna bayan kun yi wa shari'a da Fatima Zahara, to wallahi aljanna otal ce. Amma in dai aljanna ce da Allah ya ce uiddat ne lil muttaqin, na rantse da Allah ba za ka shige ta ba, tunda ba uban ka gina ta. Ya za a yi haka? Kai irin wannan ƙazamin aiki ga ɗan Fadima, an kashe jikan manzon Allah, an walaƙanta iyan manzon Allah, ka samu kanka kai ka zama ba kowa ba ruwanka. Mahaukata kawai, ina da baƙaƙen kaya suna daga tu, ina ruwanmu? A wallahi akwai ruwanka. Wannan waƙe a babu ɗan ba ruwana. Da ka ji kanka ɗan ba ruwana ɗan wuta kake. A kashe ɗan manzon Allah ka zan ɗan ba ruwana? A to ba annabin ba naka ba ne. Amma in dai da gaske annabin naka ne, ai wallahi dole ka ɗau mawqif. A mawqifin nan kuma ta raba al'umma biyu ne, baka so na uku. Ko dai kana tare da Husaini ko kana tare da Yazidu, ba makawa. Domin wani abu ne ya faru da dare umma islamiyya gida biyu tun jiya har yau.
Da haka ko dai ka dafa ma Imamu Husaini ranan Ashura ka yi juyayi, ka ɗauka ranan baƙin ciki ne da takaici, ka taya manzon Allah ta'aziyya, ko kuma ka samu kanka kana holewa, kana cashewa, kana murna da Banu Umayya akan sun kashe maƙiyinsu, sun ɗau fansan da suka ce suna bin manzon Allah bashi. Saboda akwai har waƙan da yake yi wadda za mu zo ga irin wayannan maganganu, inda lokacin da aka ɗago da kan Imamu Husaini alaihi salam a wani wuri da ake kira Rubar Jironi a garin Dimishka a Sham, a nan ne Yazidu ya fara ganin inda aka bullo da kan Imamu Husaini akan goron mashi, yake cewa: "Na'ibal ghurab fa qultu nukh aw la tanukh, falaqad qadaytu min an-nabiy duyuni." Yace hankaka ta ƙara, tana kawo gargaɗi da sanarwa, na ce ki faɗa ko kar ki faɗa, na bashin mu ga manzon Allah mun rama. Ka ji wannan? Yace hankaka ki gai in ki so, in ki so ma ga ki gai, bashin mu ga manzon Allah mun rama. Ma'ana al-ahqadul Hunain wa Badar, abin da manzon Allah ya yi musu, yanda Ali dan Abi Talib ya kashe uwayensu a Badar da amominsu a Badar, wannan bashin jinin yau sun fanshi, sun ɗau fansa na zahin da suke ji na wannan abin da aka musu. Yau sun ɗau fansa ga ɗan manzon Allah. Da haka duk bashin da suke bin manzon Allah na jini yau sun biya, alhamdulillah. Saboda haka aka dinga yanke-yanke, aka dinga arme-arme, aka dinga, har akwai irin waɗanda aiwa gobe mun karanta irin wannan waɗanda aka dinga ba kyaututtuka. Wata rana aka haɗe a gidan sarki ana gaddaman wa da matsayi. Wanga ya ce, ni uba, ni mu kabilan mu ta ɗaukan Imam Hussein. Sarki ce, a innaha manqaba, wannan daraja ce. Aka ba su salari. Wani ya ce, nahnu bani Khawafir, mu ne bani Khawafir na kwatan dogo da mun kai rawa a gangan jikin Imam Hussein alaihi salam. Ce wallahi wannan manqaba ce, su ma sai a shaya musu albashi. Haka aka dinga alfahari. Kabilun Sham, duk wanda ya wata aika-aika ga iyalan gidan manzon sai da aka bar sakamakon sa. Ba shi ba, har iyalan da ya aifa a bayansa suna da ɗan salarin da ake damfa musu, ɗan ihsanin da ake musu, dan su suka taimaka wanda ake kokowar mulki da shi, an ka karya shi, aka kasara shi, aka walakanta iyalan gidan manzon Allah, mulki ya koma ga Banu Umayya wahdahum la sharika lahum. A samu wannan waƙi'a, wai sunan ka ɗan baruwana. A'a, nan inda kake yi goyon bayan Yazidi kake yi a fake, baka bukatan ka sani, ka sanar. Wannan shi za mu yadda da shi. Amma ita wannan waƙi'a ta dare al'umma gida biyu. Saboda haka a haka waɗannan lauyoyi na Yazidu, waɗannan maluman da suka yaƙi Imamu Husaini a baya da alƙalaminsu, sun yi asaran aiki, kuma muhawalan da suka yi na ganin cewa ambaton Imam Husaini ya dusashe, wannan har abada ba za ta faru ba, domin wannan alƙawali ne na Allah subhanahu wa ta'ala cewa Ahlul Baiti nubuwa suna da wata daula ta ƙarshe wadda Asadul Hijaz, Sultanul Arwah, Tajul Usina, Imamul Hujja Al-Mahdi ajjala Allahu farajahu sharif shine lida ɗin wannan daula, kuma za ta zo la mahala. Sojojin da ke bayyana a doron ƙasan Allah a ko'ina, hayaniya, kisa, ɗamo baya taka ma wannan jirgin ƙasan na Shi'a maran burki, ba abin da ya tare shi, duk abin da ya gilma mai zai katse sai wuce. Lokaci ne na Ahlul Baiti nubuwa, dole ne mu dinga jin ya Hussein, mu dinga jin almadad, almadad ya Ali. Zamani ne nasu, kuma dole a ban mai zamani da zamaninsa. Za mu ci gaba da ɗau zamowa shi'ar ɗinmu ya Hussein. Wannan shi'ar dole ya tabbata matukan akwai rana da dare. In ba su, ba shi. Amma in dai akwai su, to kasancewa shi'ar ɗin ya Husaini zai ɗore a doron ƙasan Allah. Ka rayu ko ka rayu, wannan haka yake. Zan so yin amfani da wannan dama in sake jaddada wa 'yan uwa jalsoshinmu na zaman Ashura, insha Allah, da muka saba na kwana 10 ɗin nan, bana ma akwai. Jiya mun yi, A Proje Kaura, a masallacin mu da ke da na Imamu, masallacin Imamu Ali da Abi Talib alaihi salam, wanda yake tsofon hanyar Araba a bayan Ekwal Gandu ta biyu, daga dama ga Ekwal Madresa ta hanyar Kaura, wanda ana fara wannan program ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 da wasu mintutuka. Kuma a khutaba a wannan mimbari akwai irin su Malam Sani mai wa'azi, Sheikh Ta'ifa, akwai ni Ismail Garba, don muna albarkantan wannan majalisin. Kuma ana yin sani tsawon kwana 10. Yau ma yadda aka saba za a wasala. Wannan buɗaɗɗen gayyata ce ga duk masoyin Imam Husaini. Yau ƙarfe 8:30 mu ƙwace a wurin in Allah ya yarda, domin nuna ƙauna da soyayya ga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan nake cako da qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul: taba Allahu awqatakum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa'in jadid ya ahbab rasulillah, fi amanillah. Sai mun haɗe da ku.
Ɗan Imam Ali shugabanmu, ɗan gidan Zahara uwarmu, ɗan uwan Zainab, Imamu Maulana Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini, abadan ban daina.